Ku ga irin zagin da ake wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Kawai saboda shi ma ra'ayinsa a yi Bola Ahmed Tinubu, za ku fahimci ashe zagin da ake wa Malam Sani Yahaya dan fa yana ɗan izala ne, dan yana ahlus sunna ne. In duniya da gaskiya, a fito a baki wannan shugaban Tijjaniyan da ya ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu. Tsakani da Allah, Sani Yahaya ya taɓa ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu haka? Shi Sani Yahaya Jingir matsalarsa Muslim Muslim, shi matsalarsa a yi musulmi shugaba, a yi musulmi mataimaki. Amma ka kalli yadda ake zagin shi a social media. Jiya jiya ya je a taro a jihar Kano, ya ƙara mai jaddada wannan aƙidar tasa da wannan siyasar tasa da wannan fahimtar tasa. Na rantse da Allah, ka zo ka shiga TikTok da Facebook ka ga yadda ake zagin shi. To ina son ku 'yan izala ku mayar da hankalinku.
Wato abin zai baka mamaki matuƙa a ce mutum ya zo ya faɗi maganganu ba tare da tsoron Allah ba. Na farko, a shugaban Tijjanin da yake faɗa da cewa ya zo Najeriya, dan Allah cikin jawaban da ya gabatar ya ji ya yi maganar siyasa? Sannan kuma ta aka yi ɗaga hannun mutum na karramawa da girmamawa tare da samun alƙabba da bai tarbi ya zama abin nan tallata shi a siyasance? Sannan abin da ya kamata mu lura shine, shin shi wannan abin da Malam Sani Yahaya Jingir yake ta yi, yake ta nanatawa akan batun Muslim Muslim, shin yana yi ne don kare maslahar al'ummar musulmi ko kuma don kare maslahar aljihunsa? Yau idan a ce ɗansa wani zai kashe ko matarsa zai kashe, zai fito ya ɗauki wannan wanda ya kashe mai ɗa ko matar a matsayin maƙiyi sai inda ƙarfin ya ƙare. To ta ya za a yi shugaban da za a zo a rantsar da shi ya rantsuwa da cewa na rantse zan kare dukiyoyinku da rayukanku, amma kuma zo a dinga samu ana ta kashe rayuka da dukiyoyin talakawa, amma kuma shi ya yi shiru, sai lokacin zaɓe ya zo za ka ji yana maganar Muslim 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 Muslim? Shin wai Muslim Muslim a zatin kansa kawai wani abu ne na ƙara aƙidar musulunci? A gefe guda kuma ko da musulmi nawa za kashe, ko da musulmi nawa ne za su kwana da yunwa, ko da musulmi nawa ne za su zamanto cikin halin haƙula da fitina? Saboda haka ya kamata wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah, ya san abin da yake faɗa. Masu hankali da sauraro suna sauraron shi, kuma ya kamata ya san me yake yi. Irin wannan abubuwa ya kamata a ce yanzu an wuce wajen lokacin su, kuma ya kamata a ce an wuce zamanin da za a ke kifa mutane kwando aka. Allah ya kyauta.
Duba ku ga irin zagin da ake wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya. Kawai saboda shi ma ra'ayinsa a yi Bola Ahmed Tinubu, za ku fahimci ashe zagin da ake wa Malam Sani Yahaya dan fa yana ɗan izala ne, dan yana ahlus sunna ne. In duniya da gaskiya, a fito a baki wannan shugaban Tijjaniyan da ya ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu. Tsakani da Allah, Sani Yahaya ya taɓa ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu haka? Shi Sani Yahaya Jingir matsalarsa Muslim Muslim, shi matsalarsa a yi musulmi shugaba, a yi musulmi mataimaki. Amma ka kalli yadda ake zagin shi a social media. Jiya jiya ya je a taro a jihar Kano, ya ƙara mai jaddada wannan aƙidar tasa da wannan siyasar tasa da wannan fahimtar tasa.
Na rantse da Allah, ka zo ka shiga TikTok da Facebook ka ga yadda ake zagin shi. To ina son ku 'yan Izala ku mayar da hankalinku.
Wato abin zai baka mamaki matuƙa a ce mutum ya zo ya faɗi maganganu ba tare da tsoron Allah ba. Na farko, a shugaban Tijjanin da yake faɗa da cewa ya zo Najeriya, dan Allah cikin jawaban da ya gabatar ya ji ya yi maganar siyasa? Sannan kuma ta aka yi ɗaga hannun mutum na karramawa da girmamawa tare da samun alƙabba da bai tarbi ya zama abin nan tallata shi a siyasance? Sannan abin da ya kamata mu lura shine, shin shi wannan abin da Malam Sani Yahaya Jingir yake ta yi, yake ta nanatawa akan batun Muslim Muslim, shin yana yi ne don kare maslahar al'ummar musulmi ko kuma don kare maslahar aljihunsa? Yau idan a ce ɗansa wani zai kashe ko matarsa zai kashe, zai fito ya ɗauki wannan wanda ya kashe mai ɗa ko matar a matsayin maƙiyi sai inda ƙarfin ya ƙare. To ta ya za a yi shugaban da za a zo a rantsar da shi ya rantsuwa da cewa na rantse zan kare dukiyoyinku da rayukanku, amma kuma zo a dinga samu ana ta kashe rayuka da dukiyoyin talakawa, amma kuma shi ya yi shiru, sai lokacin zaɓe ya zo za ka je yana maganar Muslim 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 Muslim? Shin wai Muslim Muslim a zatin kansa kawai wani abu ne na ƙara aƙidar musulunci? A gefe guda kuma ko da musulmi nawa za ka kashe, ko da musulmi nawa ne za su kwana da yunwa, ko da musulmi nawa ne za su zamanto cikin halin haƙula da fitina? Saboda haka ya kamata wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah, ya san abin da yake faɗa. Masu hankali da sauraro suna sauraron shi, kuma ya kamata ya san me yake yi. Irin wannan abubuwa ya kamata a ce yanzu an wuce wajen lokacin su, kuma ya kamata a ce an wuce zamanin da za a ke kifa mutane kwando aka. Allah ya kyauta.